To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a kowane lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Gani ga Idris Ɓamɓarewa. Ai Bahaushe yana cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Eh, Ɓamɓarewa, ka gaida 'yan kallo da farko dai.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Idris Bambarewa, sarkin yaƙin mai girma gwamnan jihar Nasarawa, sarkin yaƙin kuma ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya, ambassador na zaman lafiya na Nasarawa State gaba ɗaya, na gaba ɗaya.
Kuma sarkin bariki.
Kuma sarkin bariki na Karu Local Government. Sannan kuma sarkin yaƙin mai girma Dr. Bello Bodejo, sarkin Fulani Afirka gaba ɗaya.
Akwai saura?
Ai na ga kaman baka son faɗi sauran ne. Sunakin suna da yawa.
To Ɓamɓarewa, kamar yadda na ga maka da farko, na ce maka rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Abin da ya sana yi wannan karin magana shine Sarki Ali Kanin Bello yana hanya. Dan ni yanzu yanzu nan ne waya da shi, yace sun
Ai da ka bari ni in faɗa.
A'a, ai zan ɗora ka ne, sai ka ɗora, sai hanya zan saka kuma sai ka gangara.
To shikenan.
Ni ne waya da Sarki Ali Kanin Bello, yanzu yana hanya. Kuma Bahagon Ali Kawoje yana gidan nan damun shi. Shi ba za mu ce masa yana shi na nan damun tintini.
Gaskiya.
Ka sa wasan su na kimanin kuɗi naira 300,000 wanda za a fafata jibi. Yau muna Juma'a ko? Za mu ce jibi 3 ga wata kenan ko? 3 ga wannan wata na sabuwar shekara. Dan ba ne naira 300,000 wanda za a fafata, za a yi zube ban ƙwaryata a inda Sarki Ali Kanin Bello ya faɗi a Sokoto a hannun Bahagon Ali Kawoje. Kai kuma sai ka duba ka ce to wannan faɗuwar ba a yi ta a gaban ka ba. Kai kuma kana so a fidda gwani a gaban ka a ranar Ladi kenan, jibi kenan. Menene ya ja hankalinka har ka tafi ga wannan wasa, ka sa wannan wasa?
To wannan wasa wasa ne wanda mai girma Sanata Wadada, wanda ke takarar gwamnan jihar Nasarawa, ya taimaka da naira ɗaɗɗaya har naira miliyan 1. Ya ce yana son a mai dambe a jihar Nasarawa, Karu Local Government, damben naira ɗaɗɗaya har naira miliyan 1 a wannan satin. Kuma zan gaya maka yadda damben yake. A dambe na farko wanda ya sa naira 300,000 tsakanin Ali Kanin Bello, Bahagon Alikawoji. A dambe na biyu, Al'asan Shagon Bahagon 'yan sanda da shi da Manu Garkon Cindo, naira 200,000. Dambe na uku shine za a yi da Dogon Dogo da shi da Ayi Kullum, damben naira 300,000. Kaga damben nawa kenan?
Ya zama naira 800,000.
Damben 800,000. Sannan akwai dambe tsakanin Bahagon Ramadan da shi da Garkuwan Kurma, shi ma damben naira 200,000. Kaga miliyan 1 ta mutu.
Kaga miliyan 1.
To kuma in Allah ya so yarda, duk wani masoyin kallon dambe a Najeriya ya sa ido. Da yau da gobe duk ɗan damben da ka sani a Najeriya za ka gan shi a nan Maraban Nyanya ya zo. Kaga Dogon Dogo ya zo, Ali Kanin Bello ya zo, Alhassan Shagon Bahagon 'yan sanda ya zo, Junior Ramadan ya zo, dama ai kullun yana nan. Bahagon Ramadan shi ma ya zo. Ga su Dogon BIO, su Bahagon Alikawoji, duk su Garkuwan Kurma, kowa ya zo. Saboda haka kar ka bari a baka labari. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi da safe za a fara wannan wasa tun daga misalin ƙarfe 8. Idan ma dan kallo bai saurin zuwa ba, babu wurin zama. Saboda dambe ne za a yi wadda babu iyaka.
Ɓamɓarewa, ban tare numfashinka ba. Wannan wasa da za a fafata jibi Ladi, bara mu yi wasan adalci, bara mu fara da shi ma dai kamar yadda ka faɗa, shi Ogan Ɓoye yana hanya, wanda suka taho tare da Autan Ɗan Bunza za su duro jihar Nasarawa yau.
Sun ma iso.
Yau to za su yi koma su ka gani ba ma san sun iso, za su iso.
Sun ma iso.
To bara mu ɗauki wasan ɗaya bayan ɗaya. Bara mu ɗauki wasan Ali Kanin Bello da Bahagon Alikawoji. Wasan Ali Kanin Bello da Bahagon Alikawoji wasa ne wanda za a yi cewa yanzu ya zama wasa na dabi. Tunda Bahagon Ali Kawoji ya buge sarki a Sokoto, wanda sarki ya sha alwashin duk inda Bahagon Ali Kawoji yake, ko da ba ƙasa musu kuɗi ma zai bi shi. To sai gashi abin ta zo ma ba za a yi na kyauta ba, za a yi na kuɗi. Shi wannan wasa, mutane abin da suka fi kokawa shine wasan nan, wasan gasa ana yin turmi uku ne. Ya kake kallon wannan wasa na turmi na korafin yan kallo?
Gaskiyar magana, wannan wasa turmi uku za a yi shi. Turmi uku ne, kuma an babu kisa za mu kara maimaita damben, saboda dambe ne na ɗan takarar gwamnan jihar Nasarawa, Honorable Wadada. Ina jin kai baka waye shi ba, Aliyu Muhammad. To amma mutum ne Mutum ne wanda yake son talakawa, wanda yake ƙauna al'umma, wanda kuma ya mana alƙawarin wannan gidan damben duka zai sa sololi, za a sa sola ko ta ina a cikin wannan gidan damben.
A ɗan siyasa ne, zan san shi.
Kuma muna mika mai godiya, muna mika mai godiya. Kuma kullum daga gani duk Lahadi jama'an shi suna zuwa kallon wannan damben. Kasan shi wannan gidan damben daga ko ina zuwa ake. Saboda haka muna fatan alheri, Allah sa kuma ai wannan wasa a tashi lafiya. Amma ka sani cewa wannan damben akwai ƙalubale.
To me kalubalen?
Kalubalen damben ni ƙungiya ne, kowa nawa ne. Ali Kanin Bello Bazamfare ne. Ya lashe takobi cewa ma yayi ko in sa kuɗi ko ban sa kuɗi ba, wallahi shi zai zo.
Za a yi na kyauta.
Za a yi na kyauta. Kuma tun misalin ƙarfe 5 na asuba na fita masallaci, sai na ji kiran Ali Kanin Bello, ya ce min gashi a hanya. Na ce to Ali, Allah fa ka fatan alheri, Allah kawo ka lafiya. Sannan shi Bagon Alkawoji shi ma ya ce shi ma yana nan daram, saboda ya kira duka iyayen gidan shi, su Alhaji ya kashi Ankari, su manya-manyan mutane, su Farfesa Kawoji ne ko su Alhaji Siraja Ɗakin Gari, duk manyan supporter da ka sani na Gurmaɗa sun ya ce su taya shi da addu'a. Kuma suna nan suna mai addu'o'i, saboda gabana na ji Alhaji ya kashi Ankari yana kiran shi, yana gaya mai Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a. To shi ma Ali Kanin Bello ya kira iyayen gidan shi da sauransu. To saboda haka muna musu fatan alheri a wannan wasa. Kuma shi mai girma gwamna, mai girma ɗan takarar gwamna, wato Honorable Wadada, sanatan mu na wannan yankin, ya yi alkawarin in Allah ya so ya yarda za a ji daɗin wannan wasan, kuma bayan wannan wasan zai ƙara sa wani abu. Saboda haka muna fatan alheri, muna fatan Allah sa a gama lafiya.
Ɓanɓare wannan wasa na Bahagon Alkawoji da Sarki Alƙarin Bello. Tsammani na dai kamar ba taɓa yin sa a nan gidan ba, ko an taɓa yi?
Gaskiya ba a taɓa yi ba.
Ba taɓa yi ba.
Ba taɓa yi ba.
To na san su Jamawa, bara mu ɗauki ɓangaren Jamus. Jamawa da mun suna Allah Allah a ce an sa wannan wasa ko da ina ne. To gashi kuma an sa shi a jihar Nasarawa.
To Aliyu, bari in ɗan baka wani takaitaccen labari. Muna zuwa gidajen dambe da yawa. Wallahi ba wai fariya zan gaya maka ba, duk Najeriya babu inda yake da supportan Jamus kamar Maraba.
Gaskiya ne.
Saboda Maraba ita take da supportan Jamus.
A Maraba gaskiya tana daga ciki sosai.
Saboda haka Ali Kanin Bello nan gidan shi ne. Shi ma Bahagon Alkawoji, saboda supportan Jamus da suna nan, su ma Gurma da kuma suna da supporter sosai.
Musamman da yadda suka haɗe da kudu.
Shi ma yana da supporter, amma Jamus sun fi supporter. Saboda haka wato damben nan sai dai mu yi fatan Allah ya kawo alheri, kuma Allah ya sa a yi wannan wasa lafiya. Sannan abin da yake mun daɗi da damben Ali Kanin Bello, dambe ne ba faɗa. Ali Kanin Bello baya faɗa. Kuma shi ma Bahagon Alkawoji baya faɗa. Duka dambe ne za a yi ana dariya. Duka ina sha'awan damben Ali Kanin Bello da kuma damben shi Garkuwan Cindo. Duka suna dambe ne, suna raha da juna. To muna son irin wannan wasan, saboda abin da yake faruwa shine mu ɗauke ta cewa shi wasa sada zumunta ne. Ka kula da damben kamar kokowan da su Aibu suka yi.
Eh, ai
Kaga da yadda abokin shi yayi, amma abokin da ya kada shi ya ce ya ɗauki kaddara saboda wasa ne.
Inda wasa ne.
To mu ya kamata mu ma mu zamanto mutanen Najeriya. Yanzu akwai abubuwan da muke so mu sara. Za mu sara wayansu abubuwa, mu ma za mu ringa yin dambe kowace jiha. Kamar yadda mutanen Nijar suke yin kokuwa, a je a yi kokuwa kowace jiha ta haɗu. To mu ma za mu haɗa al'umman mu, mu zamanto uwa ɗaya uba ɗaya.
Ku ƙara inganta abin.
Mu ƙara inganta abin. Za mu zamanto kowace jiha za ta kawo 'yan dambe kamar mutum goma goma kowane shekara. Au za mu yi shi jihar Kano, ko kuma mu yi shi jihar Sokoto, ko kuma mu yi shi jihar Nasarawa, ko kuma mu yi shi birnin tarayya Abuja. Amma muna da wannan kudirin, kuma muna kira ga ƙungiyoyin damben Najeriya, muna gayyatar su in Allah kai mu ranar 13 ga wata, wanda mu ina matsayin sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, mun gayyaci duk wata ƙungiyar damben Najeriya, za mu haɗu a Kaduna. Abin da ya sa muka ce mu haɗu a Kaduna, saboda kar ma a je gidan damben wani, wani ya ga kamar an zo ne za a ɗauke mai 'yan dambe, ko kuma a jaye mai 'yan dambe ko wani abu. To muna son mu haɗu a garin da ba a dambe, mu kama wuri mu zanna mu yi wannan meeting ɗin. Za mu yi lissafi wata jiha za mu haɗu, dukanmu zai mun zagaye jihohin nan, kowa zai je da 'yan dambe goma goma.
Haka ne.
Matasa biyar.
Yaushe za a yi wannan abu?
In Allah ya so da shekara mai zuwa.
Shekara mai zuwa, mun shiga shekara mai
Eh, ai yanzu azumi ya zo. Yanzu tsakaninmu da azumi kwata-kwata bai wuce wata ɗaya da wani abu ba. In masha Allah idan muka aje abin, za mu zo mu yi shi a rubuce, kowa ya signing, za mu aje abin zuwa bayan azumi. Amma dai shi taron da za mu yi din, duka da mu da 'yan jarida da ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya, za mu haɗu a Kaduna, inda za mu tafi ranar Monday, Talata mu yi meeting ɗin nan, ranar Laraba kowa ya wasa ya dawo gida, masha Allah.
Ɓanɓarewa, bara mu tafi wasan Alhassan da Manu kace ko?
Alhassan da Manu.
Manu.
Manu Garkuwar Cindo.
Alhassan da Manu Shagon Garkuwa. Eh, wannan wasa an yi shi a wannan gidan ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ban dai san kila ko ta taɓa yin kisa a nan gidan ko kuma taɓa yin kisa ba.
Gaskiya damben Manu da Garkuwa, to ni dai ka san akasari dai ina gate, saboda gate shine numfashin dambe. Kuma ni tunda nake duk wani wasan da za a yi, in dai ba wai an zo kamar za a buga damben gasa ba, bani barin gate, saboda nan ne numfashin dambe yake. So alhamdulillah, ban san ta yi kisa ko bata yi kisa ba.
Me isa ka fi ko da yaushe kake so ka sa wasan a yi kullum da Dogon Dogo, bayan wasan nan an yi shi, an yi shi, an yi shi, ba ta yi kisa ba? Me yasa kake ta so ka ƙara maimaita damben nan a
Yan kallo suna so, kuma duk wani mai gidan dambe kamar mutum ne yake sai da kayan shi, yana ƙoƙarin ya gyara kayan shi saboda mutane su saya. Damben Dogon Dogo da ai kullum, mutane suna son damben. Kuma abin da yasa za mu sa damben, saboda yan kallo suna son damben. Sannan shi ma Dogon Dogo yana son damben, kuma shi ma ai kullum yana son damben. Dama rauni yake da shi a kafa, kuma ya samu lafiya.
Shi a yi kullum.
Eh. To kuma ya kamata mu yi ma yan kallo wannan. Sai kuma damben shi Bahagon Ramadan ɗin ma da shi da Garkuwan Kurma, shi ma yan kallo ne suke nuna suna son damben.
Haka ne.
To ni abin da yan kallo suke so shi nake so. In kun je ma in maimaita bayan na yi da safe, a kara yi da yamma, wallahi zan maimaita. Ai jama'a nake nema.
Haka ne. To abu misali ɓanɓarewa, bara mu je abu na ƙarshe. Waɗannan 'yan wasa duka za mu iya cewa wasa ne, in ka kalli wasan duka za ga wasa ne kamar bara mu ce gaba ba, amma za mu kira shi gaba amma ta dambe, gabar dambe. Yawanci kamar misali kamar irin wasan Ali Kanin Bello da Bahagon Ali Kawoje, za ga wasa ne wanda da ba za mu ce masa damben gabi ba, amma yanzu ya zama damben gabi.
A Aliyu, a ce ma babu sauran damben nan gaba ɗaya. Babu dambe da zai ɗauki hankali kamar damben Ali Kanin Bello.
Me yasa?
Yawwa, damben nan a cikin wannan lokacin aka buge Ali Kanin Bello a Sokoto, wanda kuma shi Bahagon Ali Kawoje ya taho nan, kuma shi Ali Kanin Bello ya biyo shi. To ai kowa zai ga cewa da wata manufa ya biyo shi. Haka ne? To saboda haka damben nan zai ɗauki hankali sosai, kuma muna kira 'yan kallo su yi tururuwa. In ma baka zo da wuri ba, ba za ka samu wurin zama ba, saboda mun riga mun yi sari wa damben. In ka kula tun yanzu kaga gidan damben, kaga gyare-gyare da muke da sauransu. So mun yi sari wa gidan damben da sauransu da security da komai. Sannan kuma dambe ne na ɗan takarar gwamnan jihar Nasarawa, Honorable Wadada. Na gaya maka duk da dai baka san shi ba, amma zan yi ƙoƙari zan gwada maka hoton shi, kuma ina ganin za ku ma ɗora hoton shi a jikin za gane.
A gurguje ka ce akwai nan gaba akwai wasan mota.
Wanda shi Honorable Wadada ya ce ya mu alkawari, ya ce zai ba da Mashin, zai ba da mashin guda biyu, zai kuma ba da mota.
Wanda za a sa shi, wanda shi shi ɗan takarar gwamnan jihar Nasarawa.
Za a yi damban.
Bayan azumi za a yi damben ko kafin azumi?
An Allah da kafin azumi za a yi. Ai damban ba wanda sati 2 za mu yi damban ya ƙare.
A wani 'yan To abu na ƙarshe, waɗannan wasanni da ka haɗa kusan wasa huɗu, wani jan hankali za ka yi musamman ga 'yan kallo?
Sati 2 za a yi shi.
Akwai wani abin da 'yan kallo suke wanda kake ganin cewa ya kamata kai musu nasiya, musamman 'yan kallon gidanka, wanda kake gani ya kamata a ce kai musu nasiya?
Abin da nake kira ga 'yan kallo, duk wanda zai zo ya zo da manufa mai kyau. Duk wani yaro da ya zo, ka zo kana kallon dambe ko kuma don wani ya taka ka kata da hankali, to za mu kama ka kuma za mu kai ka wurin 'yan sanda. Daga nan za mu kai ka kotu, za ka biya damage duk abin da aka kashe a wannan gidan damben. Saboda mun fi so duk wanda ya zo wurin nan ka zo da manufa mai kyau. Kuma za mu sa ma'aikata a bakin gate, za a ringa sacin duk wanda ya zo wurin nan da wuka, to dare za a kai ka wurin 'yan sanda.
Daman abin da ma nake son tambaye ka kenan, ka kawo.
Za mu yi sacin sosai, saboda dambe ne wanda zai tara jama'a. Za mu sa sacin duk wanda ya zo, duk wanda zai zo wurin nan, kar ka yadda ka zo da makami ko sanda ko adda ko wuka, kar ka zo da shi. Ka zo dai da niyan kallon dambe. Yawwa, shine kawai gaskiyar magana, saboda wannan wurin ba san irin iya jama'an da za a tara ba, kuma kowa da irin darajar da Allah ya
Kusan ɓanɓare damun ka ɗan taɓa mu inda yake mun ƙaiƙayi, musamman wannan cire karɓar abu makami ɗin nan. Kusan sati 3 zuwa 4 ina kallon jami'an tsaro a gate ɗin nan, wanda duk wanda zai zo za ga an sace, wanda aka makami a wannan sa za a ƙwace. Amma to daga baya ana ba da makami ko kuma an ƙwace, an ƙwace?
A'a, ba magana ba da. Ai ma'aikaci ba zai kama ka da esbit kuma ya baka ba. Wannan in aka kama babu magana. Ai yanzu wannan satin ma in aka kama ka da kai da makamin duk za a je a aje ka, saboda ba ai in ka ce zaka In ka ce zaka zo da wuka nan gidan dambe, ai ba mahauta ba ne ba.
An ga dan tada hankali kawai.
Shi mahauta ake zuwa da wuka, ko kuma wurin kiwo ake zuwa da sanda, ko kuma ake zuwa da adda. To mu nan mutane ne, dan adam ne, yan uwanka. Mun zo ne mu yi nishaɗi, mu yi zumunci, mu zamanto uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da ya kawo mu kenan.
Kamar mu yanzu, kamar mu Fulani da mun saba yawo da wuka, ba mu yawo da wuka
A to Fulani ka fi ni zama Fulani ne? Ni baka fi ba wanda ya fi ni zama Fulani. Ni kakanni na 140 da wani abu ma dukansu Fulani ne.
To masu kallon mu da sauraron mu, ƙarshen wannan tattauna ta muke da Idris Ɓanɓarewa. Abin da zan gaya muku dai shine Jibi Ladi wanda ya daidai da ga wannan wata da muke cikin sabuwar shekara.
Ku yi tururuwa ba, wallahi kuma ku zo da wuri. Kar ka bari a baka labarin wannan damben.
Kun ji dai wasa ne guda uku aka shirya ko huɗu, wanda duka wasannin nan wasa ne na zube ban ƙwarya ta, wasa ne na kecere ni, wasa ne na kaci uwaka. To abin da zan ce da ni dai ba da ni za a ci uwakan ba, amma zan kira 'yan kallo dai kada ku saki a baku labari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Kuma jama'a, a taya mu da addu'a, a taya mu da addu'a, masoyanmu na Najeriya da na Saudiya da na ko ina a ƙasashen nan namu na Afirka da ma kasan ko ina.
Amma ni ma za ka samu damban kuɗi ni da Bigifa. Dan 200,000.
A to Shikenan. To ni ma ba haka samu na ba da ni da ɗan Liti ko da Ali Zuma ko da Aminu.